In mutum ya je koyi kafintanci don ya samu sana'ar ya ci abinci, ya yi laifi ko bai laifi ba? Bai yi ba, saboda shari'a ta wajata masa ya ci abinci. To amma in har ya zama misali, to kafintanci ai ɗaya ne da koyi kamar ka koyi medicine don ka yi mai sana'a, don matsayin sana'a ne. A cikin sana'ar kana yin addinin Allah hidima. Shi yasa malamai sai su ce ilmin shari'a, duk ne maza sai ce kulliyatu shari'a, saboda ana togewa da shari'a ne. Me dalili? Ilimin shari'a dalili ɗaya ake neman sa a duniya shi don a shiga aljanna. Ilimi da ke da alaka da duniya kuma ana neman sa ne don ya taimaka maka wajen taimakon addinin ka a duniya, ko kuma ya taimaka maka wajen ƙara imani da ayoyin Allah cikin abin da kake karantawa, ko kuma a matsayin sana'ar da kake rayuwa da shi. In ka yi don Allah shi ma kana iya samun lada cikin da malamai suka bayyana. Wallahu ta'ala alam. Yace wanda suke yadrusu fi kulliyati shari'a, suke karatu a makarantun shari'a, min ajali shahada, dalilin kawai certificate, a ce yana da certificate a Qur'ani ko certificate a hadisi ko a kaza ko a duk dai fil da ke alaka da addini, alwazifa, ko kuma kawai dalilin manufarsa ya gama wannan certificate din shari'a ko na Qur'ani ya zama hanyar cin tuwo, ita ce niyyar. Warratif, wazifa shine employment, warratib ko kuma kawai certificate din hadisi ko Qur'ani zama shine hanyar kamar salary. La li yu'allimu an-nasa, ba wai don su koya wa mutane addinin Allah ba. Hadha tahdhirun lahum, ma ya ce wannan tsoratarwa ne gare su. Me tsoratarwa? Man ta'allama ilman yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa li yusiba bihi araban min dunya lam yajid Arafa al-janna yawm al-qiyamah. Baya ga wannan, wa ila alladhina yata'allamuna al-ilma, sai kuma wanda suke koyon ilimi, li yadhharu amama an-nas bi annahum huffazun, don su wuce gaba ga mutane, amaman nas suna jagorantar su, suna kamar limanci ko karantar da su, bi annahum huffazun, suna cewa kawai su masu ƙarfin hadda ne na Qur'ani, zai iya izu 10, izu 20, izu 30, 40 bai tuntuɓe ba. In an ce Hafiz shine mahaddaci, huffazu shine jami'in waɗanda suke mahaddata. Kawai ya zama baya kuskure, zai iya yi sauke Qur'ani ba a ji ya tuntuɓe ba ko wani abu. Wa yalfitu al-anzara bi jawrati hifzihim, ay ta mamakin ƙarfin haddan su, kai akwai ƙarfin hadda. Wa husni sardihim, kuma da suke da gaggawan bijiro da abin da suka haddace. Wa annahum la yatawaqqafuna, ba su tsayawa kaji suna tuntube a cikin hadda. Hadha tahdhirun shadidun, ma ya ce wannan tsoratarwa ne mai tsanani gare su. Allah ya kare mu daga wannan. Wa ila alladhina yata'allamuna al-ilma, haka kuma wanda suke zuwa koyon ilimi, li yashabu an-nasa fil majalis faqat, don su yi ƙoƙarin jan mutane a wani majalisi. Kalmar sahaba shine ka je wajen majalisin don ka ja hankalin wasu, ka ɗauke su zuwa ga cimma wani burinka. Za su je wajen karatu amma ba karatu ya kawo su ba. Ta yaya za su samu wasu a wurin su ɗauke su zuwa ga wata fahimta ta daban? Fakat, ko kuma wa iskatul khusum, ko kuma su riƙa ƙoƙarin jefa kusuma, kace kace tsakanin malamai, ana karatu ko su tada hankali ko su turo takarda ta zagi ko wani abu mai kama da haka. Fawailun lahum, ya ce bone ya tabbata gare su. Haka wallazina ya'tuna hilaqal ilmi, wanda suke zuwa kuma halƙoƙin ilimi, sun je majalisi kaza, sun je makaranta kaza, sun je masallaci kaza, li yuqalu anhu nashid, dan a ce kai wani iya da nishadin neman ilimi, akwai jarumta, baya gajiyawa, ya je can yayi karatu, ya je can, a ce kawai iya da ƙoƙari, jarumi ne. To shi ma fawailun lahu, bone ya tabbata gare shi. Wallazina yunashuna ulama, haka kuma wanda suke bin malamai, yana bin malami kullum, zai dan je wajen sa dai su dan gaisa, ko kuma ya dan yi magana a gansu tare, ko kuma a ɗauki bidiyo ƙasar a gansu suna tare. Wa yad'una ahlal fadli wal ilmi, suna kiran ma'abota falla da ilimi kaman gidansu, zo ka dan zo gidanmu ka dan yi ziyara, a gansu tare. Li yuqal, dan a ce kai fulanin kana fi baiti al alim al fulani, a ce kai mun je gidan wani akwai shi, muka ga shek wani fa a falonsa, shek wani iya nan a falonsa. Kawai shi yana zuwa wajen malamai don ya gaice su wajensa ne, a ce an gan shi da malam wani. To fa wailul lahu, shi ma wannan ba ne ya tabbata gare shi. Jama'a, maganar babba ce ko karama? Duk ko ƙarƙashin wannan hadisi din ne. Kenan hatta gayyatan buɗe baki sai kai taka tsantsan. Wato har ka gayyaci mutum gidanka ko a ce wane ya zo wajensa, a nan ma yana iya bata aiki. Kawai malam wane ya je wajena. Ba laifi ba ne buƙatar kama a gayyaci shi buɗe baki a matsayinsa na abokinka ko malaminka ko ɗalibinka, ka gayyaci ɗalibanka, duk ba laifi ba ne. Don dalili shine ba a bar aikin alkhairi kuma dan shaidan zai bata ba. In an yi haka kuma yayi nasara again. To amma abin da ake na shine duk abin da za a yi shi don Allah. Mutane wani mutum zai gayyaci mutane buɗe baki, sun gama sai ya fitar da sunan listin su an yi typing.
Mutane 40 ne ran farko, rana na biyu 37, rana na uku mutane 50, rana ta huɗu mutane 60 na kaza. Wai list na wanda suka yi buɗe baki. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Kana irga aikin da baka san an karɓa ko ba karɓa ba? Ban sani ba an karɓa ko ba karɓa ba, ka sani ba an karɓa ko ba karɓa ba, kana irgawa? Ko kuma irin wannan yana bata aiki, a yi mutuwa sai ga an fito da list ɗin mutane a jarida, wane ya zo mutuwar, wane ya zo mutuwar, wane ya zo mutuwar, wane ya zo, kaga an cika jarida suna mutum 60 70, wai duk sun zo gaisuwa. Da suka zo gaisuwa sai aka ba shi wanda ya mutum aljanna. Su da suka zo sai gaisuwan, kana da yakinin cewa sun ma samu tudun a arafi a lahira balle aljanna? Duk ita ce maganar. Yanzu mu da muke karanta da ko babu wanda yake da garantin aljanna, lalumai muke a duhu. Na sha gaya muku, ni a yanzu inda wallahi ina da yakinin an ban aljanna, gaskiya ba zan karantar ba. Irin wannan ne ta wahal da kana ba zan yi ta yi ba. Wannan kowa ya sani. Kawai taimako ne Allah ya al'umma shine ba mu da yakinin ana samun aljanna a yanzu. Amma irin zamanin sahabbai, ina ji imanin mu da bai kai mana irin wannan ba ne. Sahabbai an ba su aljanna ba su daina aiki ba, amma ni in aka bani gaskiya zan daina. Ina cikin nishadi ba zan hana amsa ba tambayar da na sani ba in dan koya ma karatu, amma mu yi ta faɗi tashi. Wallahi abin kawai dan nema ne ka sha ko da ƙyar ka samu aljanna. Amma in akwai yaƙinin an gafarta, kuma in bar ina jin bacci na gaji in bar gidan kuma in taho nan, ina jin mura ina kaza kaza kuma in taho maka, me nake nema dama? Kuma sai aka ban aljanna kuma sai in taho? Ai ko a yanzu aka ce an bar ina katun nan, wata ba zan yi kafaratul majlis ba, zan tashi. Don ita ma aljanna muke yin ta, don haka ita ma sai in shafe. Shi yasa wataƙila Allah ya ga imanin mu bai kai a ba mu aljanna tun a duniya ba, sai ba wa sahabban manzon Allah, su ma ba duka ba, wasu a cikin su. Duba sahabin da aka ce annabin Allah ya tambaya Ukasha ya ce a roƙa mar Allah, ga hadisi Bukhari da Muslim, ya miƙe ya ce udu Allah ayyaj'al min, sai ce sabaka biha Ukasha, sabaka biha Ukasha. Ai bai ce ba haka shiga ba, me dalili? Wataƙila imaninsa bai kai a bashi wannan garantin ba. Ibn Hajar rahimahullah ya ce sahabi sun yi mutum 110,000, amma wanda suke da yaƙinin aljanna fa mutum nawa ne gaba ɗaya? Nan ka ga 10, sai ka ga ɗan kaza, in ka haɗa gaba ɗaya zai wahala ka tara mutum 1,000 wanda yaƙinin aljanna aka kira musu. Ina sahabi 100,000 da yankai dubu ba ce maka yin aljanna ba ne tun a duniya, sai dai imanin su da ayyukan su na ƙwarai yake nutsar da Ahlus sunna cewa radiyallahu anhum wa radu an, amma ba kira sunan su tsirara aka ce wani an baka aljanna da aka ba wa saura ba. Don haka duk wannan lalime ne a duhu, kuma muna roƙon Allah ya ji kanmu ya karɓi aikin da muke ba don halayen mu bai gafarta mana. Na'am. Sannan wallazi yaqudu ma'a alimin sa'atan fi majlisin, wanda zai je ya zauna minti 60 awa ɗaya kaɗai da malami a duniya, sun mai duru fil majalis, ko ina ya zaga a majalis ya ce ya kule ce kana shekuna malamin mu ya ce, kana shekuna malamin mu ya ce, wa ma jalasa ma'ahu ghayra sa'atin, bai zauna da shi ba sai na awa ɗaya, fawailul lahu, shi ma ba ne ya tabbata gare shi. Awa ɗaya zauna da shi a duniya ma ko ina je sai ce malam ya ce, ka ce malam ya ce ba laifi ba ne, amma shi ya ji awa ɗaya nan manufarsa ya zaga ko ina a duniya ya ce malam wani ya ce ne. Musamman iya cikin abin da jama'a da dama ƴan uwa ɗaliban ilimi da suke nasiha suke fuskanta a yanzu Ahlus sunna, sai wani ya je wani wuri sai ce shi ɗalibinka ne, wallahi abin baka taɓa sanin sa ba a duniya, baka taɓa ka gan shi, baka taɓa sanin sa ba, amma sai je wani ƙauye ko wani wuri da sunanka akan shi ɗalibinka ne, a wurinka yake karatu. In ka tsananta sai ya taɓa jin ƙasar ɗinka ne, ya taɓa jin ƙasar ɗinka ne. Wani kuma wanda ya mulkin ma iyaka baka taɓa ganin sa ba zuwa sai je ce shi abokinka ne, ai wani abokinmu ne. Shi yasa idan kana almajiri za ka yi ɗalibai da yawa, ka yi abokai da yawa, amma duk baka san su ba. Shi wani da ya ce abokinka ne ba ku taɓa ko musafaha da shi ba. Wani kun taɓa gaisa sau ɗaya, daga ranar zama abokinka har abada. In za su ce a to wani ka ba abokinmu ba ne, akan su za a mana magana, to wani kuma ba malamin mu ba ne, me dalili? Ya taɓa samun ƙasar ɗinka 90 ko ya taɓa zuwa kana talin ya ji sau ɗaya. Shi kuma manufar zuwa don kawai don ya ce wani malamin mu ne. Ku ƴan uwana ne almajirai, ana samu ko ba a samu? Ruwan dare ne yanzu. Malamai da dama na shan sun sha complain, mutum ce maka bai san wani ba ya je kaza ce shi ɗalibinsa ne, ana samu da yawa. Wani ya ce ba shi, to ga wanda yawa Malam Muhammad Awwal, wanda ya ce Malam Awwal ba wani mai kasun da ne haka gajere baki kato ba haka, har gyara muri yake akan shi din ne Malam Awwal din ya kai ƙasar.
To wancan an samu wato balle wannan. Yanzu haka za a iya zuwa gidan kana almajiri sai a ce wani ya turo ɗalibin ka ne kaza kaza fa da shi aje kaza, ba ka taɓa sanin sa ba wallahi alazim. Bai taɓa zuwa gaban kai kafin rana ɗaya ba, ta'alim ma ba ka da yaƙini ya taɓa jama'a ce shi ɗalibin ka ne. To wannan ya ma yi ladabi, ana ganin tsammanin iya da ladabi don ya ce ma malamin ne. To wani haka zai ce a abokinmu ne, ko ba ka taɓa sanin sa ba. Ko kwana ya faru da wani ɗan uwa mai da'awa wanda ga wani ƙauye ya taho garin wani gari ziyara, ba a same shi ba, za ka tafi gidan wannan mai da'awar neman sa. Me dalili? Ya ce shi abokinka ne. Mai da'awar ya ce wallahi bai taɓa jin ko sunansa ba, jerin sunan bai taɓa jin ba a rayuwa, amma duk garin su ya ce abokinsa ne. Garin ma bayan da za a nema sai gidan sai kawai bai san shi ba. Wannan magana da nake ba da zaton ta cika sati 2 ta faru gaba ɗaya. Mutane suka mai da wane malamin mu ne, wane abokinmu ne, sai zama wani abu ne kawai na ya samu wata izza. Babu laifi ina da aboki in ce wane abokina ne, amma nan faɗa ne don wa? Don Allah. Wane malami ne, in zan faɗa faɗa don wa? Don Allah, shine manufar. Amma in ka faɗa kawai don a ce wane malamin ka ne ko don wane abokin ka ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma ba a cewa wane aboki ne sai dai in kun zauna tare kun sahibanci juna kuma kun aminta da juna, shine ya zama abokinka. To ana iya samun ɗalibin ka da abokinka, ana iya samun malamin ka da mai abokinka, wannan yana iya yiwa. Shi yasa Malam Muhammad Nasir Albani rahimahullah in ka ji ya ce sa'alani ba'd ikhwani, ɗalibansa su ne abokanansa a rayuwa. Duk inda zai je ko ina kin ka ji ya ce abokaina sun ce ɗalibaina ne, sai kuma sai su ce qala shaykhuna, shi kuma sai ce qala ba'd ikhwani. Kaga duka menene ladabin magana ne. To amma inda su suka ce qala qala akhuna fillah, su yi ko ba su yi ba? Ba su yi ba, da su ce su yi da ladabi, shi qala shaykhuna, shi sai ce qala ba'd ikhwani din. Mafhum? Tayyib. Wa ma zalika a shari'a wanda ya karantar da kai kalma ɗaya, Shekul Islam rahimahullah yake cewa wanda ya koya ma kalma ɗaya addinin Allah malamin ka ne. A cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo wanda ya koya ma kalma ɗaya ya shiga cikin malamin ka. Shi yasa Imam Muslim rahimahullah hadisi, Imam Tirmidhi rahimahullah hadisi ɗaya ya koya a wurin Imam Muslim rahimahullah, amma shi ke kawowa a farko in yana jera malamansa, wanda ya fake fara kira sai ya ce Imam Muslim, kuma hadisi da ya koya masa. To yanzu wanda ya koya maka arba'un hadisi malamin ka ne koya malamin ka ba? Wanda ya koya maka Umdatul Ahkam malamin ka ne koya malamin ka ba? Wanda ka je ka ji karatun sa na umda malamin ka ne koya malamin ka ba? Dan Imam Tirmidhi rahimahullah hadisi da ya je a Imam Muslim rahimahullah, kuma shi yake fara kira malamin sa ne. Walau jalasna nasta'ribu al'an, ma ya ce da mun gaya ma ta bijirowa qawadih al-ikhlas fi talab al-ilmi, abubuwan da ke bata ikhlasi a cikin neman ilimi, la wajadnaha kathira, za mu same ta da yawa, walakin hadhihi amthila minha. Wannan misali ne kawai a ciki, wannan just misali ya kawo, ya ce za mu same su da yawa. Malam fa iya zaune a Saudiya ne, a cikin Riyadh yake zaune yanzu haka, kuma mutum ne da ko cikin jama'a baya shiga, daga ya dan ibada ya koma gida, ganin sa ma aiki ne wanda suke sahibantansa. Ni dai Allah bai kaddara taɓa ganin sa ido da ido ba, sai dai kawai na ji murya suna karanta littafin sa, ban taɓa ganin sa ido da ido ba. Amma bai wuce wata ɗaya ba ko wani abu mai kama da haka nake magana da Dr. Abubakar Sa'id, ana ce mar Dr. Yagi, wani ɗan Gombe medical doctor ne a can Saudiya, ina ji wasu za su san shi a nan, yana Federal Medical Center. Yakan je karatu, sai ce kawai daga baya karatu ya shiga gida, bai mata ɗaya, amma ya san irin wannan matsalolin al'umma din. Abin da zai baka mamaki kenan, bai ba shiga cikin al'umma, kawai dan ya karatu ne ya koma gida, ya karanta ya koma, yakan je Riyadh ya musu ta'alim ya tafi kawai, kamar da shi Dakta yake bayyana mu. Al-ikhlas fi da'awa, ikhlasi a cikin da'awa. Wa kadhalika fi da'awati ila Allah, haka cikin da'awa zuwa ga Allah, fa inna Allah yastaqil qulub, Allah da ikon Allah shi yake shayar da zukata ya daidaita su. Walau kana da'i mubtadi'an fi da'awa, ko da kuma mai da'awan bai da shekaru da yawa a cikin da'awa din, sai ga wanda awar da duk shekarun ba su da yawa, sai Allah ya sanya wa da'awar da ya albarka. Yanzu misali, ɗauki Imam Bukhari rahimahullah, har ba duniya shekara nawa ne? Ɗauki Imam Muslim rahimahullah, har ba duniya shekara nawa ne? Ɗauki Sheikhul Islam rahimahullah, har ba duniya ko aure ma bai yi ba. Imam Nawawi rahimahullah, har ba duniya shi ma ko aure bai samu yayi ba. Rashin yin auren ke bayyana maka ba su ma samu sun nutso balle su yi auren, ko kuma ƙarancin shekaru hana wasu a cikin su ma yin auren. In nace ƙarancin shekaru ba wai ba su balaga ba, sai dai suna ga ba su ma kai shekarun da dole sai sun damu da su yi auren ba, wasu a cikin su ba duka ba. Ka je ka duba irin da'awa ta su Sheikh Muktar Shankiti rahimahullah nan a harami.
Matashi ne bai wuce shekara 40 da kaɗan ba. Yana zaune a harabi wanda Bin Baz rahimahullah ke matake da cewa baqiyatu salafi salih. Iya zaune haka yana karatu a harami, ko ido yana karatu haka, idan ya zauna ya kama kauli sai ka maka masaba ɗaiɗai kaman 10 ko 10 da suka magana a kai. Duk kaulin da ka masa kana jefa tambaya zai ce masaba kaza ta ce kaza hujja kaza, masaba kaza ta ce kaza hujja kaza, masaba kaza ta ce kaza hujja kaza. In ya gaba zai ce wal qawlur rajih, sai tarjihi, in ba tarjihi sai ce wallahu ta'ala ala. Sai ya ce kitabul hajji a cikin Umdatul Ahkam, in ya ce kitabul hajji sai ya tsaya a ƙarƙashin wannan sai ma sharha kaset uku a kalmar kitabul hajji bai wuce, kuma babu taɗi, kawai yana na kalo maganganun malamai na ilimi. In ya gama sai ya ce wallahu alam. Shi ne aka tambaye shi akan TV, mai matsayin kallon TV, ya ce wallahi ana ma shatu qattun fi hayati, ya ce wallahi ban taɓa gani ba a rayuwata. Kadi afani Allahu min dalika, Allah ya wanke daga ganin wannan. Yace a tambayi malaman saboda ganin TV su ba da fata, shi ba zai ibara don bai taba gani ba. A Madina fa yake rayuwar shekaransa takriban 40 zuwa da kaɗan, amma bai taba ganin TV ba. A nan yayi first degree, yayi magister, yayi doctora, amma bai taba ganin TV ba. Yace ko launin sa haka bai taba zama ya kalla ba. A cikin wakafa an nihayatul am. Yana na jagar, amma daga ya zo haramin ya zauna ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa to sai ga duk wani majalisi a harami ana wawa shara ta huwa gaban sa a zauna. Akwai manya-manyan malamai don su taka da za ka ga wani majalisin suna karatu, wani can iyayi, wani can. A lokacin sai ka samu majalisi biyar, bakwai, 10, kowa yana darasin sa. Kamar wani magariba da sha, wani na a cikin masallacin, wani na can, sai dai speaker wani bai shiga na wani. Yana fara innal hamdalillah, to abin da sauƙi shine ka rufe littafin ka, kai ma ka tashi ka koma can ɗinka ji yafi sauƙi. Waɗanda suke da wannan ladabi irin su Sheikh bin Baz rahimahullah, har majalisin Muktar Shankiti hafizahullah taɓa zuwa. Da ya shigo masallacin yana makaho, yana leko, yana gani, sai ce a zaunar da sai ya zauna. Malam Shankiti sai gan shi, yana ganin sai ya dakata, sai sa ɗauko malam bin Baz rahimahullah ya ce ya zo jin karatu ne. Malam Shankiti ya ce ni fa ba zan yi karatu kana wurin ba. Shi bin Baz yana kuka akan karatu, ya zo malam kuma yana kuka, na ce wallahi ba zai iya karantarwa yana wurin ba. To amma na auna shekarun su, bin Baz rahimahullah ba duniya ya zo shekara 88 ne, shi kuma a lokacin ya 30 da yan kai, bai ma cika 40 ba. Shekaransa nawa ne gaba ɗaya malam Muktar Shankiti? Amma ka je ka ga ta'asirin da awar da yi, daga ya fara magana sai ga haramin an saurare shi, kuma ba abin da ake tsammanta mar, wallahi sai nufan Allah ya sa. Kawai nufan Allah ya sa, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan abin, ba wai dabararsa ba. Waɗanda suka fahimci haka shikenan to sun huta. Wasu wanda ba su kuma fahimci haka ba sai suka fara mar hassada da sharri. Muktar Shankiti rahimahullah zama yayi aure, ya auri mace, ya kai shekara 40 da bai yi aure ba. Ka san dalili? Hujjar da ɗalibin da ya kato gaba gare shi ya gaya mini shine yana da uwa, shi yake mata hidima. Idan ya yi aure kar matar ta shagaltar da shi daga uwarsa hidima. Ya ɗauki rayuwa ne ta Uwaisul Qarni sayyidu tabi'in. Idan Allah ya ɗauki rayuwar mamar suka rabu lafiya, sai ya aure kuma ya dawo harkar iyali. Ko mace ni idan ka zo ka ce mini Muktar Shankiti ya ga mace ya ƙara maimaita kallo, wallahi kai tsaye ce maka ban yadda ba. Amma a can Madina aka samu wani malami fito cikin jama'a ya ce an kama Muktar Shankiti yana luwaɗi. Wallahi al'azim, har ko da ke ba cikin Saudi program din ba, Kuwait ya je yayi. Akwai dan uwa da na kya sunansa jiya, Malam Tahir Ino Ibrahim na Gombe, Amina da ya kullatul Qur'an, shi yake ban labari har can yayi. Daga ƙarshe gwamnan Madina da abin Muktar Shankiti ya zo majalisi zai gato ya gare ta kuka, ya tafi gidan mutumin kai tsaye, malamin ya je na masa nasiha. Malamin professor ne addinin musulunci, amma zauna mana wannan shari. Me dalili? Wai ba a sauraron su, malam Shankiti yake sauraro. Shi ma ko malami ne a jami'ar. Sai mara wannan shari, malam Shankiti ya ji gidan yana kuka. Malam ya ce ya faɗa kaza kaza. Sai Shankiti yake cewa to zai gaya wa Allah sa, in da ka faɗa zai gaya Allah. Yana fita kuma ya ce jama'a zai bar garin Madina. Me dalili? Yace ba zai iya zama a gari ɗaya da akwai musulmi ɗaya da yake gaba da shi ba, zai iya ba. A duk garin da yake da musulmi ɗaya, matuƙar musulmi ne, akwai gaba tsakanin shi, ba zai iya rayuwa a garin ba. Labari ya je wajen gwamnan Madina, ya ce kai tsaye a kori wancan malami, ya kore shi ya koma Makka. Tuntuni ya ce a bar garin tukunna, ɗalibai suka huta. Ha kawai sai ya zo sai ce mutanen Shanakita ba Ahlus Sunna ba ne, sufaye ne. Wai duk mai dalili don ya bata Muktaru Shankiti rahimahullah.
To shi yasa duk me yake kawo wannan rashin ikhlasi. Allah ya kare mu daga wannan sharri. Shi yasa in dai niyya ta ɓaci, to duk abu sai ya ɓaci. Duk abin da za a duniya, in dai niyya ta ɓaci, to komai ma zai ɓaci. Amma in niyya ta gyaru, to ko kuskure kai sai Allah ya baka lada. Malam Shankiti yana nan yana karantarwa, amma a yanzu shekararsa 40 da yan kai ya yi ritaya. Kuma wanda suke kusa da shi suka ce kawai matsaloli ne kawai da yake tunkara kawai yasa dole ma ya ritaya, haƙura da karantarwa a jami'a ne. Zai zo dai harami ya ta'alim kawai koma gidansa, iya kuma limanci a masallacin Quba yanzu. Allah ya samu wani lafiya, Allah ya kashe mu da imani, Allah ya mana baiwa da ikhlasi. Mala ya ce al-ikhlasu fi da'wa, ikhlasi a da'awa, wa kadhalika fi da'awa ila Allah, haka cikin na'am wannan mun kira ko wa yahdi Allahu ala yadi da'i unasan. Sai ga shi mai da'awan shekarunsa baya, ɗauki misalin malam Shankidi rahimahullah da malaman da suka girme shi da dama a duniya, ma sai su zo gaban su ma su yi karatu. Walau kana usulubuhu bada'i jiddan, ko da usulubin sa ma ba mai kyau ba ne, shi kansa kana bin karatun sa haka ba wani lafazi yake da shi mai daɗi ba, amma dai ka san ana ba da ilimi. Bi ayi shay'in, da ne jama'a suke samun shari'a a hannunsa? Bi ikhlasi, da ikhlasinsa. Ko da aya za ka yi, in dai ka sa ikhlasi, sai ga yawan ikhlasin shi ke karawa abin da kake karantarwa albarka. Sai ga wane ce a wajen wani na san mai aqida, wane a wurin wani na koyi sallah, wane a wurin wani na san gemu sunna ne, wane a wajen wani na gyara sirata, wane a wajen wani daina shan taba, wane dalilin wani daina kaza. Sai ga shi mai da'awar ma bai san wannan ya faru shiryar gare ka ba. Me ya kawo wannan? Shi ne in mai da'awar yana sa Allah a zuciyarsa, sai ga ba samu shari'a hannunsa bai ma sani ba. Mala ya ce bi ikhlasi, da ikhlasinsa. Tajid ahyanan khutaba, zaka samu wani lokaci masu khutba hatta mimbarin juma'a irin wannan da muke hawa, khatiban mufawwahan wa da'iyatan la yatawaqqaf fi kalamihi, usulubuhu mumtaz. Zaka samu mai khutba yana iya magana, ko kuma wada'iyatan a samu mai da'awa, shi yake cewa da'iya mai da'awa, la yatawaqqaf fi kalamihi, zai iya magana babu tsayawa gaba ɗaya har yayi gaba. Usulubuhu mumtaz, ya iya magana sosai, mumtaz sosai, walakin la ahadun yahdi ala yadayhi, sai ba a taba samun wanda ya fahimci addini a hannunsa ba a rayuwa. Shi kansa bai san mutum ɗaya da ya koyi addini a hannunsa ba. Kawai karatun za a tashi ba wanda zai ce a wurinsa na fahimci kaza mai amfani. Kalamuhu la yu'athir fi nas, magana ma in yi ba ta tasiri, ba wanda zai saurare ta. Me dalili? Saboda rashin ikhlasi. Wa tajid insanan usulubuhu rakik, zaka samu wani usulubin sa ma zaka ce bai iya magana ba, ko bai kware a magana ba, ko kuma iya da bakar magana, duk zaka iya faɗa in ka ga dama. Rubba ma yakunu a ajamiyya, wargila ba balarabe ba ne gaba ɗaya, bakar fata ne ma gaba ɗaya. To wannan ga cikin bakajen ake gaba ɗaya ba. Wa insanun muftadi fi da'awa, ko kuma mutum wanda yake yanzu ya fara da'awa. Wa insanun ma indahu khibra wala tajriba, sannan a wurinsa babu dadewa ana yi, babu gogewa a ciki, amma an fahimci addini a hannunsa. Mai dalili? Lakin li ikhlasihi, da ikhlasinsa, tara nasa yahtaduna ala yadi, sai ga jama'a dama sun koyi addinin dalilinsa. Limaza, me yasa? Ma ne ya ce aljawab, amsa, al ikhlas, ikhlasi ne yake sa wannan. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa mutanen da suka tuba a hannunsa a duniya mutane 200,000 suka musulunta. Zama yayi haka yadda nake zaune gaba gare ku, sai ga jama'ar da suke karuwa da shi, sai ga sun fahimci addini dalilinsa. Wani a wurinsa ya musulunta, wani a wurinsa ya koyi kaza. Shi ɗaya sai ya zauna sai ya ce kaifa bika ya ibn al-Jawzi inna ja ha'ula'i wa halakt, kaifa bika ya ibn al-Jawzi inna ja ha'ula'i wa halakt, kaifa bika ya ibn al-Jawzi inna ja ha'ula'i wa halakt. Yayi al'amarin zai zama gare ka kai Ibn al-Qayyim idan jama'an nan suka shiri a hannunka, kai kuma ka halaka. Mutum 200,000 a hannunka suka shiga musulunci, to yaya za a yi idan ka je filin kiyama suka tafi aljanna, kai ka je wuta? Sai fashe da kuka ga da karantarwa. Amma duba mutum 200,000, ni yanzu da ni da kai muka ce 200,000 sun shiga hannunsa, me dalili muke tsammanta masa? Me yasa mutum 200,000 suka shiga musulunci a hannunsa? Li ikhlasi, haka muke masa zato. Amma shi kuma yana zargin kansa, wanda yake bayyana maka duk ran da ka aminta kana da ikhlasi, shi ya gama da kai. Kullum za ka yi ta yaƙi da shi ɗan ne, babu ran da za ka gamsar da kanka kai mukhlisi ne.
Sai ran da ka ji kashi kabari da imani. Amma matuƙar kana raye, to kar ka yadda shedan ya sa maka wannan a zuciya. Kai dai ka ɗauke kawai kana gwagwarmayar neman ikhlasi ne. Duk abin da ya dace a nema, to ka nema. Allah ya samu wani lafiya. Na'am, malam ya ce fal ikhlasu yaf'alu al afa'il, lalle ikhlasi yana aikata ababen mamaki. Al ikhlasu thabbata al ilmi fi dhihnihi, ikhlasi yana tabbatar da ilimi a cikin mamarin mutum. Wa yaj'al Allahu al barakata fi hadha al ilmi, kuma Allah ya sanya albarka a cikin ilimin mai karantarwa. Ikhlasi ne ya sanya me? Tabbatar da ilimi a cikin memorin mutum. Malam Uthaymeen rahimahullah yana cewa idan kana da ikhlasi, Allah yana baka ilimin da yafi ƙarfin shekarunka. Ya kawo hujjan malamai da dama ƙarƙashin ayar da Allah ke cewa walladina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wanda suka nemi shiriya za mu kara musu shiriya, mu ba su takawa. Me dalili? Yace ikhlasi ake nufi a wurin. Idan ka nufi Allah, sai Allah ya baka ilimin da yafi ƙarfin shekarun ma da ka nema gaba ɗaya. Me dalili? Ka nema don Allah. In baka nema don Allah ba, sai Allah ya ga ma baka ilimin kuma sai cire masa albarka. Ba mutum ɗaya da zaka ga ya fahimci addini a hannunka, babu ɗan iska ɗaya da ya samu shirya dalilinka. Wannan wajibi mu riƙa auna kanmu kullum akan mizani. Allah ya sa mu wani lafiya, Allah ya kashe mu da imani. Wa yatanaqaluhu an-nas, kuma sai ga ilimin wasu yana ta yawo, mutane suna buƙata, wani iya so ya je karu, wani yana so ya je karu, wani yana so ya je karu. Me dalili a cikin ilimin nasu? Al-ikhlas yaf'alu al-afa'il, ikhlasi ke aikata wannan. Sai ga wanda ya program din bai ma da ba, mana wani iya so ya ji, wani iya so ya ji. Yatanaqaluhu an-nas. Allah ya ba mu ikhlasi, kurakuran mu Allah ya kare mu ya kuma gafarta mana. Su'alin mala ya ce tambaya: limadha najidu al'an ba'd al-mu'allafat? Me yasa yau muke za mu wasu takardu da aka wallafa? Ashad, sun rayu shekaru da yawa, wa bakiyat, sun wani shekaru da yawa, wa qayyada Allahu laha man yuhyiha, Allah kuma yana kawo nasu gaba da raya takardun, a sake sabon bugu, a yi ta hakiki, a fitar da kaza kaza. Wa tubi, an bubbuga su shekaru da yawa, wa suwirat, an yi ta photostatin ana buga su, wa sarat muntashira jiddan bainan nas, takardun sun watsu ko ina kaje a duniya ana samu. Wa musannafatun ukhra, ko takardu da yawa, law taba'u laha miliyon taba'atan al'an, inda za a buga kofi miliyan yanzu, law taba'u laha miliyon taba'atan, inda za su buga, a gina shi mamnun ma'auri zai fi dacewa, inda za a buga 100 million ko kuma 1 million copies ta'al ba'da sanawat, in an buga kofi miliyan, dawo bayan shekaru, bayan shekara 5 kan sai ka rasa littafin gaba ɗaya, ba a jinsa a duniya. Kuma kofi miliyan ne, kuma ko kyauta ake da ba ka ji labarinsa ba. Waɗancan kuma nasu sun mayi sun tafi, amma ana ta buga, ana ta aiki da su. Tajid annasa ma nazarat alaiha, zai ga mutane yanzu bayan shekaru da an buga kofi miliyan ba sa ma damuwa da takardun wannan nan, waɗancan suke nema da aka yi tun daɗin. Ya akhuduna, suna ɗaukan nada, walakin taji annan nasa ma nazar alaiha, mutane ba sa nazari akan ta. Ya akhuduna, za su iya karɓa, walakin la yattali'una alaiha, sai dai ba sa ma karantawa. Sai a bashi littafin kyauta sai ki ma karanta shi. Mai dalili? Saboda ba rubuta littafin da ma ikhlasi ba, shi yasa baka ma sha'an ka karanta. Kai baka ma san wanda yayi ba, baka san wanda yayi ba, amma sai a baka littafin sai ka kayar da shi, baka ma sha'an karanta. Me yasa? Bai yi don Allah ba, sai Allah ya sa ma baka sha'awan ka karanta. Program ne ba don Allah ba, sai baka ma sha'awan ka ji, baka ma san shi ba, amma baka so ka ji. Me dalili? Saboda ƙarancin tsarkake niyya. Sannan wani kuma zai iya ba don Allah ba, shi ma Allah ya jarrabe shi kuma sai Allah ya sa a karɓi abin a ga zai zama shirya gare shi ko halaka. Malam ya ce limadha yaqbalu an-nas ala sahih al-Bukhari wa Fath al-Bari? Me yasa mutane suka damu da Sahih al-Bukhari a yau da Fath al-Bari? Me dalili? Na'am, me dalili? Ikhlasi ake tsammanta wanda suka yi. Sahih al-Bukhari na Imam al-Bukhari rahimahullah, kowa san shi a nan wurin dai, wanda an taba karanta kitab uku a masallacin nan. Wa Fathul Bari, duba Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, me yasa aka damu da shi? Yau Fathul Bari ya fi shekara 700, Sahih al-Bukhari ya fi shekara 1000. Shi ya tafi ma babu kwamfuta, amma yanzu yana a kwamfuta ko ina ka zaga, iya na ko ina an buga, duk inda ka je maktaba ko labari na addini za ka gan shi. Me dalili? Mala ya ce ikhlasi. Yace limadha yaqbaluna ala kutubi sunan? Me yasa jama'a ke damuwa da takardun sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah? Me dalili? Allati allafa ulama'ul hadisi, wannan malaman hadisi suka wallafa, me yasa aka damu da su? Limadha yaqbaluna ala tafsir Ibn Kathir? Me yasa jama'a suka damu tafsirin Ibn Kathir? Limadha huwa ashharu tafsirin? Me yasa yafi kowane tafsiri shahara?
Ibn Kathir rahimahullah iya cikin ana tsammanta masa ikhlasi. Dalili kuma shine duk wanda kace tafsirin Ibn Kathir sai ya ji ya san sunan littafin, tare da iya da akhta na aqida kuma da yawa a ciki, babu kokonto akan wannan akhta aqidiyya, har ma suna ganin ba shi yayi wannan rubutun, wasu ma sun jirkita, saboda hanyoyin da ya samu ilimi hanya ce ta aqida sunna mai kyau. Amma wa ma'a zalika tafsirin iya da karbuwa. Wannan yasa sai ga wanda ya aiki da ikhlasi kuskure zai yi. Duba takardun irin su Akhdari, Ashmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, ba kokonto akwai kurakurai a cikin da malamai suke bayyanawa. Amma me yasa a yanzu har yanzu muna mutunta su? Muna tsammanta wanda suka yi sun yi da ikhlasi. Shi za ga akwai kuskure a cikin, wa ma'a zalika takardun ana nan ana girmama su, ana ba su daraja. Aljawab ma ne ce hunaka ashiya, hunaka shay'un yata'allaq bi ikhlasil mu'allif. Akwai abin da ke da alaka da ikhlasin mai wallafawa, shi yake sa tasiri a littafi. Nahnu nadhunnuhum hakaza, ma ne ya ce haka muke zaton su, wallahu hasibuhum, Allah ne ya musu hisabi. Wannan shine ka'idar suna, in kai bi mutum da abin da idon ka ya gani sai ka ce hadha huwa ma nasibu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Haka manzon Allah yake, haka muke zaton sa, sai ka ce haka kake zato, Allah ne mai mar hisabi, ba za mu tsarkake kowa gaba ga Allah ba. Wannan haka ake buƙata, duk inda ka ga dan adam ka ya bi alkhairi sai ka ce hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Me dalili? Saboda kai aiki da zahiri ne, kuma da zahirin ya dace kai aiki, batinin sa Allah ne yake jibinta wannan. Anna Allah ma qayyada li kutubihim hadha al-intishar az-za'iq, shi yasa muke zaton wannan ikhlas yasa Allah ya sanya wa takaddunsu wannan watsuwa mai yalwata a ko'ina. Sannan wa iqbalan nasi ala hadhihi al-kutub bizat, Allah kuma ya sanya fuskantuwar mutane ga wannan takaddu bizzat, su aka damu da su, an damu da Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Daga ka an karanta hadisin ga an ce rawahul Bukhari rahimahullah, me kake ji? Sai ka ji Kano. Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah malami ne, yana kuskure, dan adam ne, zai iya kuskure a ta haƙiƙi na hasan hadisi, tare da kuma daidai din su suka fiya ba ma kusa ba. Amma ka duba yau ɗalibi, mafiya yawan ɗalibi daga an ce Albani rahimahullah inganta hadisi sai ka ji mai zuciyarka ka samu ƙarin nutsuwa. Albani rahimahullah je Jami'atul Islamiyya ya karantar da hadisi, amma a tarihinsa da nabi gaba ɗaya, duk binciken da na yi a tarihinsa gwargwadon abin da Allah sa riska, ban ga inda ya je shiga aji a jami'a rana ɗaya koyi karatu ba. Amma ya je jami'a, Malam bin Baz rahimahullah dama yakan ɗauki takardu haka da hannunsa sai miƙa ya ce a kai wajen Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah mana ta hakikin tafin akwai hadisan da suka rutsar da mu akan inganci. Ka duba tawabi na malamai. Shi Sheikh Nasir rahimahullah irin su Bukhari, irin su Nailul Awtar a ƙirji haddace su, imla'i yake yana karantarwa. Makaho ne za a karanta ne yaji sai haddace. Bai wadda Allah ya masa bisa ga tarihinsa da na ji da sakatarensa ke faɗa, in ga karanta masa wannan da farko zuwa ƙarshe kai wa zai maimaita maka shi da ka. Amma da yake yabon bin Albani rahimahullah cewa yake ma ta hata adimil ardi a'lamu bil hadith min Albani rahimahullah. Shi bai ga wanda ya kai Albani rahimahullah sanin hadisi ba ta hata adimil ardi. Me dalili? Tsammanta musu ikhlasi yasa muke karɓar ababen su da daraja cikin gaggawa. Sai mu ji daga suna za sai mu ji wannan hujja ce mai ƙarfi, mun karɓa mun nutsu. Ikhlasi mutum na sa ya iya kuskure cikin ba da abu fatawa, amma sai Allah ya sa masa tasiri. Mafhum? Tayyib. Bakiyat maraji yarju ilaiha an-nas, maraji da dama sun yanzu mutane suna dawowa gare su. Maraji shine references na takardu da aka buga tun da. Duba fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fatawa ta Sheikhul Islam mujallad 37, wal Mughni da kuma littafin al Mughni na Ibn Qudama. Kutub tajidha muraji, so da kuma samu a matsayin muraji. Limadha hadhihi al-kutub bizat? Me yasa har yanzu su muke ɗauka a matsayin muraji, references? Kowa ya tashi talibi zai ce wani ya ce kaza, Sheikhul Islam ya ce kaza, Imam Ibn Qudama rahimahullah ce kaza, Imam al-Bukhari rahimahullah ka hadisi. Me yasa? Ma annahu qad yujadu kutubun atwal minha wa akbar minha. An samu takardun da suka fi su dadewa a duniya gaban su rubuta wasu akwai wanda suka fi su ma girma. Limadha qayyada Allah, limadha Allah qayyada laha nas nasharuha? Me yasa Allah ya sa mutane ke watsa takaddun su waɗannan malaman ba da mu da waɗancan ba?
Lokacin da Imamu Malik rahimahullah ya rubuta Muwatta a duniya, sanda aka samu malamai ɗaiɗai da suka rubuta Muwatta ɗaiɗai sun kai malamai 80, kowa ya Muwatta. Ba za a bar Malik shi kaɗai ba, mu ma sai mun yi, mu ma sai an yi namu, ba za a yi nasa shi kaɗai ba. Muwatta shi ga tasa ɗaya, amma sanda aka samu nasu 80, shi gobe ma yi ba, sanda aka matsa masa sai ya samu manya manyan malaman Madina mutum 80 ya tara su, ya bi kowa an ce rubuta hadisi, na kai ne Allah shiga haka mana, ni na ga ban kai ba, ka kai kai. Duk 80 sanda ya zaga kowa ya ce ya kai yayi, sai zai ɗauki alƙalami ya shekara 40 yana rubutawa. Tana fitowa sai kowa ce tuni ma zan yi Muwatta gobe, ni ma gobe zan yi. A'a, mu ma za mu yi Muwatta. Yau ya take a duniya? Yau ka je Kano ka gama zaga duk kasuwar Kurmi a Kano, ka je kana neman wata Muwatta ba ta Imam Malik ba rahimahullah, ana samu? Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ardi. Shi yasa in ka nufi Allah sai Allah ya nufe ka. Wani ma bai taɓa jin wata Muwatta ba a duniya, daga an ce Muwatta ma ta yake fahimta ta yi ba ma shi kenan abin da kake ji. Kuma ko kuskure sai ga kana mutunta kuskuren nasa ma, kai ka san kuskure ba ma kuskuren yana da daraja. Wai za ka kira kuskure sai ka ce rahimahullahu. Kuma in ma kana so a fahimce ka sai ka kara da cewa bil haƙiƙa irin wannan kuskure in sun yi ba su ga hadisin ba ne, don in sun gani ba za su kauce masa ba, tukunna ma a fahimce ka. Amma in kawai za ka samu su gireda ka rusa ne, sai a ce a'a, ai kai an kwatanta da su da kai dan dagaji ne. Albarkar su ne Allah ya sa wannan takardu karbuwa din. Mafhum? Tayyib. Mala ya ce aljawab amsa lil ikhlas alladhina katabuha, saboda ikhlasin da suka rubuta wannan takardu da shi. Wa qad yakunu al mu'allif saghir, wa qad yakunu al mu'allaf saghir yanfa'u Allah bi wannan tuwa ga littafi dan ƙarami ne sai Allah ya sanya masa albarka. Duba littafin yanzu da muke karantawa, duba al-aqida at-tahawiyya gaba ɗayanta, duba wasitiyya gaba ɗaya, duba kitabut tauhid, ina suke da girma. Wa kalamun akhar kathir, sai ga wani kuma ya rubuta littafin dewa mujalladi 500 400, la yusmin wa la yughni min ju'in, bai ƙara komai a jiki, bai wadatar da kai daga yunwa ka karanta ma gaba da sai ga kai kanka ba ka fahimtar me yake nufi. Wadda'i inda ma yanhadu birriya, idan mai da'awa mai kira zuwa ga Allah ya zama ya sa riya a zuciyarsa, fa innahu yuhtimu nafsahu, to yana karya kansa ne, yana lalata albarka abin da yake ne, kuma wanne yake sa ma abin da yake ba zai amfani ma ba za ma saurare shi ba yana yi ba ma wanda zai respectin me yake fara. Bal yu'attilu ajlata ad-da'wa min at-taqaddum ila al-amam bi khudwatin muwassa'a, ba ma haka ba, yana lalata tafiyan da'awan ne ta ɓangaren da kawai yake gaba a guje da tafiya ta gaggawa har ya wuce inda ake buƙata ma ya isa. Maimakon ya tafiya da taka taka sai wuce ma inda yake buƙata. Me dalili? Burinsa kawai a ji shi, ko a ce shi ne kaza, ko kuma a ce ya san Qur'ani, ko ya san hadisi, ko ya iya magana, ko kuma a ce ya fi ƙarfin malaman kasan gaba ɗaya. Idan wannan ita ce niyyar, sai Allah, in ma Allah ya sa wani abu a ciki, to a matsayin jarrabawa ne ga mutum. Allah ya kare mu daga wannan. Amma hanya ta tsira ɗaya ce, shine ne yin aikin don Allah. Mala ya ce fa idza marida da'iyatun biriya'in, idan mai kira zuwa ga addinin Allah ya samu ciwon riya, kad yatadarraru du'at min hawlihi bi mardihi, sauran masu da'awa da suke kusa da shi ko da alaka suke da shi, ya je gidansu, su je gidansa, kawai alaka ne, wa yata'assaruna hatta yatakhallasa huwa min mardin riya بالتوبة, أو يتخلصون منهم منه بالابتعاد أو الإبعاد. Idan mai da'awa ɗaya samu da riya, ko kuma ya zama ba Allah yake nufi ba, ko duniya yake nufi, sai zama wasu masu da'awa suna da alaƙa da shi. Muna fahimta wannan da kyau? To idan ba su yanke alaƙar da shi ba, suka ci gaba da harka ta addini dalilin alaƙarsa da su, ko da wani lokaci mu ɗalibai mukan yi magana ta ɓacin rai, na san yakan faru haka gare mu almajirai. Babu kokonto hatta masu dawa kowa akwai abubuwan da za masu dawa suke ranka zai ɓaci iyakar ɓacin rai a duniya. A ce maka mai da'awa ya tsuguna gaba ga mai mulki ya faɗi har ƙasa iya roƙon kujerar zuwa Makka, mai zai hana jahili ran sai ɓaci ya ce duk malaman sun lalace?
Me dalili? Saboda wannan shi ya ja musu kaskanci. Ina fatan mun fahimta. Ko mai da'awa ce an kama shi da mace tana zina, yana zina da ita, kaga kuma ko ya haddace Qur'ani ko kuma ya ma wuce wurin daraja aka kama shi yana zina da mace, me zai hana jahili da bai san addini bai condemning kowa ma a duniya? Shine ma nake cewa idan mutum ya zama iya da irin waɗannan ababe, to in kuna dawa kuɗin nisance shi, shi ya fi dacewa, saboda kusantarsa na sa cutar tasa ta shafe ku ta ɓangaren da sai a ɗauka ku da shi duk iri ɗaya ne. Irin waɗannan ababen suna nan wallahi abin da yawa. Kwanakin baya ko wata magana da na yi da ɗan daɗewa da na fara yin ta, ban so na yi ba, kawai na ɗan yi ne haka a dunkule. Da in taɓa cewa wani lokaci ma kasuwa na wani nake cewa a Ramadan nake cewa ban taɓa zuwa in roƙi kowa ba, za ƙwallon roƙa a gobe ba ya taɓa faɗa ko ban faɗa ba? Na faɗa sau da dama. Wani lokaci wallahi wani abu ne ke shiga kunnen ka ranka ya ɓaci. Akwai wanda ya je samu Annabi Sirajo Jibril wani lokaci haka, na dan samu wata ɗan jarraba kaɗan, amma bai ma shafin ba, ni ban magana ba, sai jojin sai yake neman taimako na kuɗi da sunan cewa ni in turo shi. Alhaji Sirajo Jibril shi sai buga mun waya, sai ce mun, malam wanda ka turo fa a ɗan yi haƙuri zan kammala zuwa anjima zai dawo da kuɗin. Na ce wani kuɗi? Sai ce kuɗin da ka turo. In ce a'a. Sai ce wallahi abin kamar kana haka na faɗa. Ya ce na ce wallahi tun da nake da kai a duniya baka taɓa roƙo na kwabo ɗaya ba, kuma ni ban gamsu da cewa kai ka turo shi ba. To idan ma kai shiru wani lokaci mutane da sunan ka wani sai kake je iya neman kuɗi, kuma wanda zai je wannan sai ga ba da sunan addini sai je kuma da rigar addini ya je shi. A cikin garin nan wani abu ya faru, me zai hana ranka ya ɓaci wani lokaci? Kai kana da buƙatar ka toshe idonka da komai, amma a hakan wani sai ya fake da sunanka ya je ya buƙata. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai time da wasu ɗalibai biyu a nan taɓa neman su muka nema da su, wasu rubuta takarda suna yawo neman taimako da suna, ni ban sani ba. Wanda aka same shi da aka je wajensa shi ma ya neme ni, ce a'a ban sa ba. Me dalili? To me zai sa kowa ba zai san matsayarka ba? So in ka san matsaya na, to ko wani ya zo kare ka san ban turo shi ba. Shi yasa ba zan zo in tambaye kan ba. Ko ka ji wani ya zo ya ce ka ban ₦100 ko 1000 ko kaza, ban turo shi ba daga nan ka sani ba, shikenan ba. To ya mun sauƙi, saboda in ka je kai ɗaya biyu ka tambaya ka shiga damuwa, to gaba in wani zo a gaskiya shi don daman ka buɗe ƙofar. To shi yasa kar ka buɗe ƙofar, yafi nutsuwa. Wannan misalan suna nan da yawan gaske. To irin waɗannan kuma ba daidai ba ne in wanne faru mu yi kwandemin al'umma duk wannan, ko ba adalci ba ne a musulunci. Alƙawarin Allah ne na ƙwarai ba sa lalacewa. Ni ina cikin masu rauni, ina roƙon Allah sana cikin na ƙwarai din. Amma muna da malamai na ƙwarai da muke musu zaton alkhairi. Duk inda masu taka tsantsan suka kai da rayuwa sun kai. Malamanmu na sunna Allah ya ƙara musu wannan. Mutum zai fitowa gaban da ya ci bayan da markaza babu wani abu da ikon Allah. Har ya ce ko irin waɗannan suna nan da yawan gaskiya. Ana ba da misali da wani zai je kaskantar da kansa gaban mai kuɗi ko gaban mai mulki, wanda wallahi wani lokaci in mutum ya ji sai ya yi kuka akan takaici, wallahi sai mutum ya yi kuka. Mutum ya je kaskantar da kansa kaskantarwa mai muni a duniya, kar sama me yake nema a duniya nan. Kuma irin wannan yana da yawan gaske, hatta ita hukuma yanzu ta riga ta sun gane, ko masu mulki sun gane. Idan suka gane mutum irin wannan ne, idan ka je ka yi bambami ko ka zage su, sai a kira ka, sai a dan maka wani abu ƙwaya ɗaya, ko a dan baka kuɗi, ko a saya maka wani dan ƙarfe ko wani abu, sai kai shiru. Wannan dai kai mu zuwa ga nasara a duniya? Ya zama kawai ka yi magana mai izza kawai don a baka wani abin da kake nema a duniya? Wani ma sai a maka a ce kar ka gaya wa kowa a duniya. Duk wannan zai kai mutane zuwa ga nasira a rayuwa. Shi yasa daman kawai tun asali irin wannan kasuwar kuɓuta, ko da awa kake da siha ne ga almajirai, kar ya zama manufarka ka ci mutuncin wani ne ko kuma ka zagi wani mai wadata ko mai mulki. In wannan ce ta ce niyyar, to sai Allah ya jarrabe ka ya ma tarko ka fada cikin tarkon. Shi yasa in ka zo magana, ka yi magana don a fahimce ka ba don ka ci mutuncinsa ba. Amma mafi yawa in niyyar ka ta ɓaci, to sai ya ma tarko, kai ma ka fada cikin wannan tarko din. Irin wannan daman jarraban ba ta karewa a rayuwa. Abu na rayuwa, misali yanzu in ba roƙo kai ba, baka roƙi abu gobe maka na alkhairi, baka roƙa ba. Misali ni ne na ganka baka ga ba, sai ɗauki ₦10,000 na baka kyauta, ya race ka ko ba za ka ba? In babu wani munafurci a ciki, in babu munafurci a ciki shine sharadi, za ka iya karɓa. In babu wani munafurci ka fahimta a ciki, za ka karɓa. Amma in ka karɓa, ka iya gaya wa kowa, kar ka ji fargaban kowa, wani ne mini, ni kuma ɗauka don Allah ne yayi, amma kar ka canja maganar sabanin yadda take.
A'a, ba shi yayi ba, a'a, kaza kaza ne. Wannan bai da amfani. Wannan ɗacin murya ke sa har ka ga masu kuɗi su gane, bari sai su kira ka su maka babo, sai su gaya wa duniya. Kai ka ɗauka ba a sani musu, duk duniya ta san ma an yi. Me yake kaiwa ga wannan? Lalacewan aiki. Wallahi abin tsirar mu ɗaya ne a duniya shine mu yi abu don Allah. Shi yasa ko wa'azi za ka yi, kar ya zama za ka yi wa'azi bari ka ci mutuncin gwamnati, ka zazzagi masu kuɗi. In kai wannan ita ce niyyar, a ce kai wani jarumi ne, zai sa wa kowa ba mai wuce, sai su ma tarko, sai shi ne ya saka faɗa ciki. To tun asali ya zama burinka ba cin mutuncin su ba ne, burinka a fahimci gaskiya ne. In an fahimta fa ne, ba su gane ba su je su halaka. Amma yawanci duk wanda ya ɗauki kawai tsanani ne ya rurusa su, ya kafirtar da su, to zai wahala ya gama lafiya. Kuma cikin sauƙi yake fada tarkon su da suke buƙata, kuma su yi nasara a kansa. Wannan bin hakika ba zai kai mu zuwa ga tsira ba, sai dai tsarkake niyya, mu yi abu don Allah, shi zai samu tsira. Allah ya samu wani lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله تعالى اعلم. هذا هو ما عندي، بالله التوفيق.